Gaya wa Allah idan kun tafi gaban Allah ranar tashin alkiyama? Wace amsa za ku bai wa Allah? Idan suna kuke nema, kun samu. Idan kuɗi kuke nema, kun samu. Babu abin da kuka nema a duniya wanda Allah bai muku ba. Amma ku haɗa kai, ku dunkule, ku cure, ku mulmule, ku zama abu ɗaya, ku tausaya wa talakawan jihar Zamfara. Abu ya ci ya cinyewa. Wallahi ku tanaji amsar da za ku bai wa Allah ranar tashin alkiyama. Ku kuma talakawar jihar Zamfara, dan ubanku, in ba ku da zuciya, ku fito ku yi zaɓe. In ba ku da zuciya, ku fito ku jefa musu ƙuri'a. Mutanen da ba su damu da ku ba, ba su damu da rayuwarku ba, ba su damu da dukiyarku ba, ba su damu da komai naku ba. Kuma wallahi wannan kujerar da kuke gani, wallahi muna wakiltar Annabi Muhammad. Wallahi ba wani ɗa da wata mata ta haifa da za mu ji shakkar gaya masa gaskiya. Hata shi ma shugaban ƙasar, wallahi ka ji tsoron Allah. Ba mu taɓa zaton cewa ba za a saka kafiyu a jihar Zamfara ba. Ka fita daga harkar jihar, ba abin da ya dame ka. Duk abin da ke faruwa a arewa, babu rana ɗaya da mutumin nan ya taso ya mana jaje, babu ran da mutumin nan ya taso ya mana ta'aziyya. Shin ba mu ne muka jefa masa ƙuri'a ba? Shin ba mu ne muka tallata wannan mutumin ba? Shin ba mu ne muka zo muka jawo ayoyi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kansa ba? Jama'a, mu ba 'yan Najeriya ba ne?
وكذلك